Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ana Wata Ga Wata. Shirin Ana Wata Ga Wata shiri ne wanda ke tattaunawa da masana da al'umma akan batutuwa daban-daban waɗanda suka shafi al'umma, kama daga tarayyar Najeriya da ƙasashen nahiyar Afirka, a wasu lokutan ma har da ƙasashen waje. Wanda a daidai wannan lokaci nake tare da babban bakonmu na wato shugaban ƙungiyar wayar da kan al'umma kan na'ura mai ƙwaƙwalwa na tarayyar Najeriya reshen jihar Kano, wato CITP, Lukman Bayero. Malam Lukman, barka da shigowa cikin shirin Ana Wata.
Assalamu alaikum jama'a.
Da fatan an wayi gari lafiya.
Alhamdulillah, mun zo lafiya.
To masha Allah, ga ka a cikin shirin Ana Wata Ga Wata, kuma kamar yadda na labarta, shiri ne waɗanda ake tattaunawa akan abubuwa waɗanda zaka ga cewar ga wannan abun wani ya ƙara tasowa. Da me aka kawo wa masu kallon mu da sauraron mu tsaraba a wannan shiri?
To masu sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Da farko dai ina miƙa godiya ta ga duk al'umma da suka samu damar kallon wannan shirin da kuma gidan rediyo Mahasa da suka bamu damar zuwa wannan gida mu bayyana abin da ya taho da mu. Wato a Malam Aliyu, ita wannan ƙungiya ta Nigeria Computer Society da Turanci ita ce wanda take da alhakin wayar da kan mutane akan na'ura mai ƙwaƙwalwa. So da yawa abubuwa sukan faru da dama amma ba a sani. To abin da ya jawo ma muka ce bari mu zo wayar da
Wayar da kan al'umma.
Musamman mutanen Kano, tunda a nan muke. To muna da abubuwan da ake ce ma programs, kamar da wasu Shirye-shirye kamar da dama wanda ya ƙunshi abubuwan da ya kamata mu amfana.
Kamar shirye-shirye.
Amma yawanci gaskiya saboda rashin awareness, rashin Wayar da kai, mutanen ba sa sani.
Wayar da kai.
Kamar misali, duk shekara muna da abin da ake ce ma international conference.
Wani taron na ƙasa.
Taro na ƙasa ne wanda ya ƙunshi har ma na ƙetare, tunda akwai wayanda za su zo daga ƙasashen waje zo su taya mu gudanar da wannan taro. Taro ne wanda ya haɗa da kowa da kowa, ya haɗa da kamfanoni, ya haɗa da gwamnatin kanta da kuma inda akwai kamar hubs hubs haka na IT da sauransu. Sannan kuma, in fact, kafin ma in yi nisa, gara ma an sanar mutane cewa wannan shekaran ba a taɓa yi ba a Kano, ba a taɓa yi ba a arewa Farko.
Irin wannan kenan. Ok, wannan shine karo na farko kenan.
Kamar misali an ce North West, arewa maso Yamma.
maso yamma.
To ban dai riƙe abin da kyau ba.
Arewa maso yamma.
To ba a taɓa yi ba tun da aka kafa wannan ƙungiya a 1978. Kaga abu ne da yake ya zo garinmu Kano, ba a taɓa yi ba a Kano kuma abu ne
Ya kamata a ce mutane su fito kwansu da kwarkwatar su domin halartar wannan taro da za a yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, wato taro ne wanda ya ƙunshi za a karu sosai. A cikin taron da za a yi, za a gayyato Cisco wanda suke ba da training akan networking, za a gayyato Microsoft wanda suke ba da su ma training ne akan computer da operating system, akwai Nira su ma, duk su ma za su zo.
ƙungiyar.
So taro ne gaskiya wanda duk ya yi missing bai samu ba zai dan ji abin ya dame shi bayan an tafi gaskiya. So shi yasa A gaskiya gara ka zama kai ne ka bayar.
Da dai a baka labari.
So banda wannan, za kuma mu je akwai duk shekara ana abin da ake ce mai, yanzu duniyan ta zama ta kwamfuta ne, akwai AI Summit, Artificial Intelligence and Robotics Summit, wanda a nan ake baje haja. Kamar shekaran da ta wuce mun yi a Kaduna, wannan shekara an yi a Imo. So duk wayannan abubuwan ana matso ma mutane ne abubuwan da mu ma fa za mu iya yi, ba kamar a ce muna kallon robot a Turai ba. Yanzu kamar shekaran da muka je Kaduna, mun ga yadda kere-kere na kwankwalate, na kwalabe da sauransu aka sarrafa, ga robot yana abin da ya kamata yi, kuma da a ƙasa ne ake yi. Wasu sun tafi daga Kano sun je Kaduna, an gabatar da abubuwan da suka yi. Sannan bayan nan akwai, yanzu duniya ta komai ana cewa cloud. Cloud ɗin nan ba komai ba ne, internet ne wanda ake ɗaɗɗaura kayayyaki. So security na abin is very important, saboda wani lokaci za ka je ka ɗaura kayayyakinka a kai, in ba enough security, shine ake kallon cyber security.
In babu wani ingantaccen tsaro.
wani Ingantaccen tsaro, za a ga mutum ya ja ɗaura ko hotuna ko wasu jawaban da yake na sirri da sauransu, kuma a ce wani ya zo ya sata. Kamar yadda yanzu kowane lokaci za a ga nan da nan ka ji an ce an sace ma wani WhatsApp account ɗin shi, ana neman kuɗi da shi.
Wato idan na fahimce ka, ko masu kallon mu in sun fahimce ka, shi wannan taron duk za a yi ne kan yadda za a koya wa mutane dabarun ajiye wasu wato bayanansu akan na'ura mai ƙwaƙwalwa, sannan kuma za a koya musu sarrafa shi wancan, wato wannan na'urar wadda ta shigo yanzu wadda ake ce mata AI kenan, ko yaya?
AI. Haka ne, wannan haka ne, ka faɗa daidai. Za a nuna mutane Hanyoyi mafi inganci, hanyoyi mafi tsarin da ya kamata mutane su bi. Kamar misali, in yanzu za ka tara mutane kamar 20, zai wuya ka ga mutum biyu ko uku sun yi abin da ake cewa two factor authentication. Abu ne wanda za a ƙara ma security ko wayanka ne ko WhatsApp ko Facebook ko Yahoo, wanda dole sai an turo maka da OTP, wani SMS ne za a turo maka sako wanda sai ka sa wannan lambobin sannan za a iya samun access da wannan abin. To duk dai wannan taro ne wanda yake gaskiya ya kamata mutane su mai da hankali, mu dawo hayyacin mu akai, don kudu sun mana nisa, gaskiyar magana.
Amma me ya sanya aka samar da wannan ƙungiya, kuma me ya ja hankalinku a wajen cewar ta fi ta'allaka akan ita wannan na'ura mai ƙwaƙwalwa?
Kamar yadda kowane field ake cewa, kaga kamar likitoci suna da nasu, injiniyoyi suna da nasu. To wannan duk masu alaka da kwamfuta, wanda kuma a yanzu ma kowa ne. Na tabbatar ko a studio in naku kuna amfani da kwamfuta, kuma ya kamata ku zama kun shiga cikin wannan taron sosai.
To a iya cewa to shikenan, an ba mu ƙofa kenan mu ma mu shigo.
Ai wato yawa, kuma ma na ci gaba da bayani, akwai wanda ya kamata ka gane category category, tsari tsari ne abin. Akwai wanda yake profession nashi kwamfuta ne, shi ake ce ma full member.
Wato kwarewan shi.
Kwarewan shi kwamfuta. Akwai wanda yake dan English ma ko dan Hausa ko dan geography, duk yanzu yana da alaka da kwamfuta, ana kawo shi a matsayin affiliate member. Akwai kuma wanda yake associate member shi ma, da kuma student. Yanzu ɗalibai ma da suke makarantun secondary, don kamar sati da ya wuce an yi abin da ake ce ma Whizkid competition. Wannan quiz ne da ake ma yara 'yan secondary daga SS1 zuwa SS2, ana musu akan dai na'ura mai ƙwaƙwalwa. To haka abin ya shafi tun daga student har zuwa wanda yake graduate har zuwa wanda yake professional, wanda yake na computer, sannan wa'incan kuma affiliate, duk wanda ma ba abin da ya haɗa shi da computer amma yana mu'amala da harkan computer, to duk ya shigo cikin wa'innan tsarukan da ake so a yi.
Duba da kamar yankin arewacin Najeriya musamman, zaka ga cewar a matasa ko makarantun gwamnati ba a fiye amfani da irin waɗannan na'ura mai ƙwaƙwalwa ba. Ya kake ganin tasirin yadda mutane za su karɓi wannan, wato shi wannan taro, ganin cewar sun ci tagomashin shi?
Dan gyara kaɗan, ni ina ga a yanda muke ɗan zirga-zirga a harkar gwamnati, mun gama wasu makarantun gwamnatin ma. Amma zan baka misali, kamar shekaran da ta wuce 2022, ɗan dai science na gwamnati ne, shi ya ma ci taron da aka yi na Whizkid na Kano, shi ya ci na North State. So kaga ba wai babu bane, kila kawai ni na tabbatar a wayar da kan ne yayi karanci. Amma wannan harkar na kwamfuta yanzu in ka duba, ba wani kaskantar da wasu mutane ba, amma za ka ga almajirai yanzu suna amfani da waya, suna kallon ko WhatsApp ko Facebook ko waƙe-waƙe. To tun daga nan ake ɗaukan wannan setin akan a yi amfani da kwamfutan, wanda kwamfuta, menene kwamfuta? Daga waya na hannu zuwa wannan na tablet na hannunka zuwa wancan babban, dukkan su kwamfuta sunansu. Abin da za ka sarrafa da shi shine ake so ya zama hanya ne ta inganci da ya kamata mutane su ɗauki saiti a kai. So duk makarantun da kake gani a yanzu haka, ko wancan satin da muke wani abun, makarantun gwamnatin kusan guda 30 sun shigo ciki.
Sun shigo
kuma suna ciki. Kuma akwai wanda ma suka zo suka zama na ɗaya, na biyu a cikin wanda na gwamnatin ne na jihar Kano da yake a Kano nake ma misali. So yanzu kowa da ya shafi al'amarin shi ya shafi ka zo ka makaranta ka ɗauki, ko da yanzu an so ana so a mai da WAEC, already JAMB ana yi ta online, yanzu WAEC ma da NECO suna so su mai da shi wannan. So yanzu makarantun gwamnatin ma, yanda ka faɗa, duk suna ce wannan tsarin.
A iya cewa duba da bayananka, tunda kira ne na waɗanda ake gangamin mutane kuma babu waɗanda aka ware a cikin wannan taro. Dukkanin wani mutum da ke ta'ammali da waya ko kuma yake da sha'awar a duba da yanayin yadda duniya ta koma tafin hannu yanzu yadda ake cewa. A ta yaya mutane idan suna so su kasance a cikin wannan taro za su kasance?
To abin da yake faruwa, akwai wanda suke dama mambobi ne. Su wannan akwai abin da ake ce ma conference registration. Za a yi rajista na conference, wanda shi akwai a shafinmu. Za ka je ka danna, zai nuna maka abin da ya kamata ka biya na conference registration. So wanda kuma yake ba memba ba ya kasu kashi biyu. Akwai wanda ba memba ba ne amma suna so na ɗaya su zama memba sannan su shigo conference. Akwai kuma wanda shi yana so ne kawai ya zo ya taron ya gani, bai da buƙatar zama ba.
Bai da buƙatar zama.
To wannan duk kasan guda biyu. Idan kana so kawai ba memba ba ne ka zama, shi ma a cikin shafin namu akwai wanda ake non member section. Za ka yi clicking ka ga me kake buƙata ka shigo ka yi. Wannan duk yana nan akan shafin mu, abu ne mai sauƙi, in ka clicking za ka gani.
Ka yi magana a shafin ku, watakila wanda yake so zai shiga, kana cewa shafi kuma bai san wannan shafi ba.
Shafin mu kamar yadda ake www ne www.ncs.org.ng, www.
NCS, ma'ana Nigeria Computer Society .org.ng shine shafinmu da za a shiga.
Idan ya kasance cewar haƙa ya cimma ruwa na mutane da dama waɗanda ake ganin ko ake tsammanin su shiga wannan gajiya da za a koyar. Ya kake ganin yadda yankin arewacin Najeriya, musamman jihar Kano, zai canza ta fuskar kasuwanci da kuma wato samar da tsaro na kayayyakin da ake adana su a yanar gizo-gizo?
To masha Allah, yanzu ko da kai maganan tsaro, da kai maganan Kano, abu ne dama da yake zuciyarmu. Wayar da kan nan ba zai tsaya a nan ba, za mu ci gaba da yin shi har sai mutane sun karɓa. Yanzu misali, ma yawanci me ke kawo rashin tsaro a Kano? Misali a ce ƙwacen waya, misali a ce shaye-shaye, duk rashin aikin yi ne. Yanzu idan ka ƙirga min hubs, hubs, hubs na Kano da suke, suna da yawa wanda wasu ba su sani ba. Idan kai ka je yanzu, kai a matsayin ka na Malam Aliyu, za ka iya zuwa ka ce ni ina so a koya min harkan zanen website. Suna nan da dama, za su zaunar da kai kuma ba ma wani abu za ka biya ba. Ƙila kai ne ma, tunda yanzu ayyuka mutane da yawa a gida suke aiki. Za ka zauna a gida ka samu link na me ake ce ma, abin da ake ce ma online jobs. Za ka zauna wani ka nemi contact nasu kuma su baka aikin, ba ma sai ka fita ba.
Na
So a wannan harkan idan aka wayar mutane da kai suka kuma fuskanci wannan tafiyan, duk wanda suka ke tunanin ba dai ƙwacen waya ba ne, to in sun gano, wallahi ba abin da zai kai su ma su rinƙa zama suna tunanin wani ƙwace, saboda wannan kuɗin da za su samu ya ma ishe su komi. Duk yawanci in ka je ka gani, za ka ga wasu ma sun manta da magana aiki, suna da digiri, wasu har da masters, amma sun ajiye wannan a gefe, amma sun shigo fagen su zo su zauna su koyi abin da ake nufi hands on, abin da yake za ka yi ne kai delivering. Yanzu akwai kamfanona da yawa da suke buƙatan security na network, security na camera, security na satellite installation da sauransu. Duk wa'annan wuraren suna nan da dama wanda ake ciro mutane. Na taɓa ganin wani program na wasu da suke, za ka ga wasu suna nan da bara suke yi a titi na junction junction, amma da suka gano wannan tafiyan, wallahi suna nan sun zama kamar za ka ma ɗauka da kwamfuta aka haife su. Saboda duk abin da ake zai so ka samu guide, ka samu kaman direction wanda wani zai nuna maka ga abin da ya kamata kai achieving a kai. So wannan dai tafiyan da ake, inda mutane sun gano gaskiya, to duk za ka zo ne kawai a ce ai aka yi Kano yanzu kuma ya zama ba Kano da muka sani ba tun a da.
Kana nufin yanzu har masu karatu akwai wanda zai iya ma barin aikin shi ya zo ya ce zai kasance.
Da yawa, da yawa, ina mai tabbatar maka da yawa sun ije ma karatu. To ai neman aiki yayi wahala yanzu. Yanzu a gwamnati naka sai naka. To wanda duk ya kasa samun aiki na gwamnati, na'am.
Duk yadda ake ganin ana ta ba da aikin nan.
Eh to a wani lokaci da yanda aka bayar, ai dambu in yawa baya jin mai. Wani za ka ga ya zo yayi yayi bai samu ba. To dole sai ka ije wannan ka zo ka ɗauki naka da kanka. Shine kawai maganan gaskiya.
To masu kallon mu, a shugaba na wannan ƙungiya ya koro bayanai, kuma bari mu je hutun takaitaccen lokaci. A masu kallon mu, kada ku sha'afa, muna tattaunawa ne da wato CITP Lukman Bayero, shugaban ƙungiyar wayar da kan al'umma kan yanar gizo ko kuma na'ura mai ƙwaƙwalwa na tarayyar Najeriya reshen jihar Kano. Bari mu je hutun takaitaccen lokaci. To masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin Ana Wata Ga Wata. Kuma idan yanzu ka riske mu a cikin wannan shiri, muna tattaunawa ne da CITP wato Lukman Bayero, shugaban ƙungiyar wayar da kan al'umma kan na'ura mai ƙwaƙwalwa na tarayyar Najeriya reshen jihar Kano. Malam Lukman, barkamu da dawowa.
Malam Aliyu, mun gode Allah.
Ka ɗebo bayanai musamman ita kan wannan wato wannan taro da ita wannan ƙungiya za ta gudanar, wanda ake ganin cewar insha Allahu kamar zai taka rawa wajen ƙara rage yawan marasa ayyukan yi a tarayyar Najeriya da kuma arewacin Najeriya, musamman jihar Kano. A ita wannan ƙungiya, a cikin ka a ɗan baya kaɗan ka ɗan ɗebo irin ayyukan da take yi, watakila akwai wasu ayyuka banda wannan wanda ka lissafo na baya wanda take ƙoƙarin koya wa mutane ko yaya?
Wato da dama. Yanzu misali zan baka, Malam Aliyu, duk wa'annan da muke magana a kansu cewa ayyukan yi yayi wahala. Yanzu duk wanda ya san maganan zane-zane na kaman banner, kaman zanen IV, kaman zanen da ake ko wannan abin da ake sawa a status haka na bukukuwa.
Na bukukuwa.
Duk abubuwa ne da suke suna ba mutane dama Kamar masu yanzu, in misali na san wanda zai ɗaura aure, zan je in same shi, to ina da wannan abin, zai bani a ƙanƙanin lokaci. Abu ne na ɗaya, ba wahala suke da shi ba, kuma yana nan. In aka ce maka kuma magana AI, duk an samu mutane a waya, kawai ɗauka za ka yi, ka ɗauke shi drag and drop, ka ije, ka haɗa mutane. Akwai abubuwa da daman da mutane in suka fuskanta za ka ga sun rage ma kansu zaman banza kuma sun karɓu a cikin al'umma. Kamar yanzu ana maganan wannan taron da za a zo da mu, kafin mu zo nan mun yi magana da masu printing banner. Abin da ya nuna min, ya ce abin nan fa yau nan in ka bani, yau nan za a zo a kakkafa. So na ce, to ya kuke? Suka ce ai abin da suke buƙata kawai in basu. To na basu, kuma kafin in zo nan suna nan sample. To kaga within 15 minutes zaka iya ka hada abubuwan nan, ka turo wa mutane kuma su confirming, ka je ka ɗaura. Bayan wannan akwai abin da ake ce ma wannan waƙoƙin da ake sawa yanzu. Za ka ga an zo talla musamman na bidiyo, sai ka ga an ce ai ana ba a sa hoton mutum, kar a ce copyright. Akwai images za ka ga kamar mutum na gaske, kamar ba na gaske ba. Za ka ɗauko shi a waya ka ɗaura. Akwai su da dama ma.
Su ma duk waɗannan ana koya su?
Duk wa'annan ana koyar da su. Ai abin da ya shafi mu yanzu, abin da muke ƙoƙarin mu nuna mutane, mu wayar da su hankalin su akai, muna ɗora mutane ne akan ɗanban aikin da ya kamata su yi. Kuma akwai abubuwa da dama, hatta yanzu a ce kana so kai networking gidanka da internet, ba abu ne da sai ka je ka fara tunanin babban kamfani ba. Da kwamfuta kaɗan za a zana maka a Packet Tracer, a nuna maka don wannan gashi gashi, ka san ma me za ka siya, a wani kayan security za ka siya da sauransu. To duk wannan abun abu ne a class in an yi shi an zauna. Wasu lokutan ma baka buƙatan ka je class, muna online virtual training da mutane za su connecting kawai ta link.
Wato mutum yana gida ma kenan zai iya kamar yadda ake karatu kenan na abin.
Yana gida zai joining link ya ga komai da ake. Exactly, a ƙasashen waje da sauransu. To duk wayannan abubuwa, wato hanyoyi ne da yawa wanda wasu ma lokacin nan ba in muka fara tattaɓa su ba lallai mutum ya fahimta ba da kyau. Amma dai taro ne wanda za a yi shi, ba wai iya nan zai tsaya ba. Za a haɗa alaƙa, akwai abin da ake ce ma networking. Kan ka je wurin za ka ga mutane, kamar misali wanda suke za mu kira su Cisco da Microsoft, certificate ɗin ma a lokacin duk wanda ya zo wannan training za a ba shi certificate. Wannan training.
Wato in na fahimta, idan aka koya wa mutane kuma akwai wani shaidar gamawa da ake ba su kenan, wanda ko a wani waje zaka iya zaka iya amfani.
Akwai shaidar gamawa. Tabbas. Akwai shaidar gamawa wanda ake ce ma da farko za a ba da certificate of participation, ka zo ka yi.
Na halartar wajen.
So in ka samu wannan networking din, zaka kuma kulla alaka da su, ka tambaye su, to ina so in yi, ni kuma ina so in kwarance a misali harkan programming ko kuma harkan wannan, sai su hada da kai. Wannan abu da nake ce maka na online din. So in sun koma garuruwan su za su yi engaging da kai, ku ci gaba har su zo ka zama expert a cikin abin da kake so ka yi bayan nan.
To a duba da wannan magana da ka koro na wannan taro, a watakila kana ta magana wani ya iya ƙoƙarin ya san inda za a gudanar da taron nan kuma da wannan lokaci ne, ko kuma kawai in ya bibiyi shafin ku zai sanar da zai gane lokacin da za a gudanar.
Eh, duk da akwai a shafin, amma ya kamata a wannan bigiran ma mu gode ma, saboda gwamnatin jihar Kano ta karɓi abin da muhimmanci sosai.
Masha Allah.
Don ma gwamna da kanshi ya ce ku zo a Coronation Hall za ku yi. A ɗakin taro na Coronation Hall a nan za a yi.
Masha Allah. Duba da cewar tunda al'umma za a taimaka matasa.
Tabbas. Wato abin da zai baka mamaki, wannan abin don ka ga girman shi, da muka je Rivers State last year, kafin a ce an ba ma Kano, sai da aka yi ba ta kashi da garin Port Harcourt, ba Port Harcourt ba, Plateau State.
Plateau.
Saboda sun so karɓa, Allah da ya taimaka, Allah ya bamu nasara a kai. Duba da cewa su suna so su ma ai su samu benefit ɗin ƙaruwan mutanen su.
Ƙaruwan mutane.
To da aka kawo shi kuma, gaskiyan magana gwamnatin jihar Kano ta karɓa, ta kuma tabbatar cewa za a yi abin nan. Kuma taro ne wanda aka ba shi muhimmancin da za a yi shi kwana 4 ne, daga 11 ga wata zuwa 14 ga wata na August, wanda za mu shiga na Agusta in Allah yadda.
Na Agusta,
Taro ne za a yi kuma kaga ya shafi duk mutanen da kake tunanin, duk ministoci za su zo. Minista ne ci yanzu Bosun Tijjani zai zo, minista wanda ya fita Pantami shi ma zai zo, su Kashifu na NITDA duk za su zo.
Na harkar sadarwa. Tsohon minista.
Taro ne wanda in ka zo za ka sha mamaki ka ga.
To kaga ya kamata mahalarta kenan su halarci taron, duba da waɗannan ƙwararru a ɓangaren harkar sadarwa za su halarci wajen.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. Mutane gaskiya wanda dai duk bai zo ba, kamar da muka faɗa ɗazu, sai daga baya zanga tunani, to ni minista ma ya zo, ashe da ma ina da dama. Kuma abin da za mu ƙara jaddada mutane shine yawanci musamman mambobinmu, idan aka yi irin wannan taron.
Kamar last year da muka je River State, kaga duk wanda yake sabon rajista ana ce ma wani abu induction, rantsuwa. Kafin a baka wani certificate sai an rantsar da kai. To idan ko abu ya zo maka gari Kano, ai baka da buƙata a ce ka kashe kuɗin mota ka je wani gari, ka kashe kuɗin hotel ka kwana. A Kano ne daga gidanku zaka zo a baka certificate, a baka komai. So muna kuma har yanzu akwai dama daga yanzu har zuwa ranar da za a kulle wannan taron har a zuwa a rantsuwan, kowane ɗan Kano ko ɗan neighboring Kano ko Kaduna ko Jos ya kamata su ribanci wannan abin.
Waɗanda suke maƙwabtaka da Kano.
Za a zo ne a ce maka to gashi taro ya zo garinka, ka kamora. Mu da muka je muka yi a lokacin da ni ne nawa lokacin a Gombe na yi, kaga sai da na nemi hotel, sai da na nemi transport da sauransu. To wannan dai gaskiya an kawo mana ne mu amfana da shi sosai.
Watakila tunda wannan kamar yana nuna wani aiki ne wanda kuke musamman wajen ganin kun bunƙasa yankin arewacin Najeriya, musamman ita jihar Kano, duba da yawan matasa da kuma yawan matsalar ko kuma kau da matsalar rashin ayyukan yi.
Na'am.
A wane kira za ka yi ga mahukunta da kuma masu hannu da shuni da dattawa da kowa da kowa wajen rungumar wannan wato sabon ci gaba da kuka kawo shi domin ganin cewar an tallafa wa matasa da kuma masu ayyuka?
Alhamdulillah. Malam Aliyu, wannan ba ma sabo ba ne, a arewa wannan ne kawai sabo, amma wallahi a kudu akwai, zan ba da misali, akwai wanda ake ce ma Jimovia Foundation. Mutum ne ɗan kudu wanda ya zauna ya ƙirƙiro foundation duk musamman don tallafa ma irin wannan tafiyan. Abin da yake yi na ɗaya, wannan abin da na ma magana na Wizkid competition na secondary school, shi yake ɗaukan nauyi. Sannan tertiary institution na universities, akwai abin da yake musu duk shekara, ya ware kusan miliyan 5 za a zo a yi competition, wanda duk ya ci kaga ya taimaki ɗalibin duk da yake karatu. Sannan scholarship, yana ba da scholarship. Mutum ɗaya ne a kudu wanda yake wannan abun. Inda muna da makwafansa a nan arewa, in fa a Kano ma kawai za mu iya samun guda 50 irinsu. So muna kira ga masu hannu da shuni da kuma manyan mutane na Kano gaskiya su rungumi abin nan, saboda mu da muke ciki muna jin takaici a ce ba namu a ciki gaskiya, musamman yadda muke ganin su wa'incan sun ba da muhimmanci kuma har kiran namu suke.
Gaskiya kam.
Mu ma sai mu kawo nasu, sai su san cewa ba kudu ne kawai suke da wayanda suke da me ake cin philanthropic mind ba. Kamar yanzu muna da, ba ma sai na faɗa ba, akwai manya da yawa, amma na tsaya lissafawa ai abu ne da ba zan iya kamawa ba. To akwai manyan gaskiya wanda ya kamata mu kalli abin nan, namu ne na arewa.
Gaskiya kam.
Kuma gaskiya duk wanda yake da kishi musamman na jihar Arewa, Kano musamman, zai ga cewa matasan nan an jawo su a jiki aka ɗora su akan hanya, wala duk wannan abin da ake kallo na rashin tsaro, rashin aiki zai kau. So muna dai ƙara kira mu su taimaka manyan nan da suke jin mu, ƙila suna ganin mu, ƙila mu san cewa mun kawo abin nan gida, kuma muna fatan wannan abin zai karɓi abun sosai Allah da Malali.
Ga matasa, duba da a iya cewa duk da dai kai a baya ka ɗan yi magana cewar akwai ƙarancin wayar da kan mutane, amma su a nasu ɓangaren waɗanda aka shirya taron don su, akan samu wani lokutan sai kaga an yi irin waɗannan abubuwan ba sa so, musamman aka ce za a ɗan ba da wani abu.
Na'am. Na'am.
Su wannan wayar musu da kai za kai?
To abin da zan gaya maka yanzu zai baka mamaki. Duk Najeriya yanzu ba mu taɓa yin shugaba ba a wannan ƙungiyar sai yanzu. Shi ne yana nan ɗan arewa, ɗan Katsina. To me ya jawo haka? Ba ma shiga. Idan baka shiga abu ba za ka yi ta ƙorafi. Yanzu in na tambaye ka yanzu, duk matasan da kake magana a rana ba zai iya rayuwa ba data ba. To kaga yana kashe kuɗin shi yana sa data yana kalle kallon bidiyo. Alfanun abu baka gani a rana ɗaya ka ce a to me zan amfana da shi. Yanzu idan ka zo kana so ka yi wani gini, ai sai kai ka gina za ka mora. Ba ginin ne zai yi kanshi bai baka.
Ba lokaci ɗaya ba.
So dole sai ka samu ka ta haƙuri ka gina abu. Kuma abin da yake da kyau dama ba zai zo maka ba. Muna da wutan cikin da muke so komai kawai tabbata yanzu yanzun nan. Amma yana mai tabbatar maka ayyukan da ya kamata mu sa a kai shine matasan mu su karɓi abin nan. Akwai abin da ake cewa mataki na ƙarshe, fellowship. Ko a wannan taron ma, amma gaya maka, ko a wannan taron za a karrama mai girma Abba da fellowship na ƙungiyar fellow, babban abu. So shi kafin ka zama fellow a ƙa'ida sai ka yi 'yan shekaru kana cikin ƙungiyar kana bauta mata. To shi ya jawo ba mu da yawa a cikin arewa. Mu dai da muka san amfanin abin za mu ci gaba da dai encouraging mutane in akwai hali kuma masu hannu da shuni su taimaka mutane. Kamar yanzu a kudu da muka je Port Harcourt kwanan baya, mutum ɗaya ya ɗauki nauyin mutane guda 350 sai da rajistan su da hotel nasu da abincinsu.
Ya masu rajista.
To kaga wannan su sun fahimci abin, kuma ina mai tabbatar maka zuwa Kano da za a yi already suna planning su kawo su ko a mota ko a jirgi, ban sani ba, amma dai akwai wayanda aka ma rajista daga kuɗin da za su zo har arewa su halarci wannan taron. To haka dai duk abin dai bai dai wuce ba mu ne kallon muhimmanci abu, amma na yadda idan ba wayar da kai ba za a sani ba.
Duk mu ma kafin mu shiga ba mu san da shi ba, sai da muka shiga muka gano yanzu shekara ta kusan 6 a ciki. To haka tun daga nan na gane cewa a wannan abu abu ne da ya kamata mu ma fa mu jawo shi nan mu yi abin da ya kamata sosai.
To masha Allah, muna godiya da wannan tattaunawa. A duba da lokaci yadda ya riske mu, na san da yadda ka koro bayani ce amma ba zai yiwu a ce kusan awa 5 mata.
A gaskiya ta yi kaɗan, za mu iya kwana muna bugawa insha Allah.
To muna godiya da wannan tattaunawa.
Alhamdulillah.
To masu kallon mu, kai tsaye kenan shirin tattaunawa kuka saurara da shugaban ƙungiyar wayar da kan al'umma kan na'ura mai ƙwaƙwalwa na tarayyar Najeriya reshen jihar Kano, wato CITP Lukman Bayero, wanda muka tattauna da shi kan taron da za su gudanar a watan Agusta, wanda kuma an shirya wannan taro ne domin wayar da kan al'umma yadda za a koya musu ko kuma a ba su wani horo na musamman kan yadda za su dogara da kansu, la'akari da yawanci za ku ga mutane sun gudanar ko kuma sun gama makaranta amma sukan dogara da gwamnati ta ba su ayyukan yi. To ita dai wannan ƙungiya za ta horar da mutane ne kan sanin makamar aiki na sarrafa kwamfuta ta yadda za su dogara da kansu. Sunana Ali Musa Aliyu da ke cewa mu kasance lafiya. Yayin da aka tabbatar da cewa wannan fa mai laifi ne kuma ya aikata laifin da ya kamata a yi mai hukuncin kisa. Amma sai ka ga cewar gwamnonin yawanci ba sa ƙoƙarin su ɗabbaka wannan hukunci.
To a nan gwamnati ta ajiye kayan binciken nan mai zurfi, wannan shine farkon mataki tukun.
Ce shi Bello Turji a yanzu kusan ya zama ƙadangaren bakin tulu ga jami'an tsaro na Najeriya. A menene kake ganin ya
Ɗaya daga cikin waɗannan dalilai shine su jami'an tsaron sau da yawa sukan tashi da niyyar su je su yi aiki a tura su, amma suna kan hanya wani lokaci Bello Turji ya samu labari.
Wannan matakin ko kuma domin daƙile yawaitar faruwan wannan faɗan daba da kuma ƙwacen wayoyi da ake, akwai rawa da kenan da ya kamata iyaye a ce sun taka.
Ita tarbiyya ai daga gida ake fara ta.